Ku dinga kiyaye irin waɗannan abubuwa da ake gaya muku, shari'a ne, ku dinga kiyayewa. Ba kowane laifi ba ne idan yarinya ta kawo miki ki shiga cikin magana. In kika ga maganan, ki sa manya a ciki, ki sa maza. Maza su suka san namiji, namiji da namiji ba, mace da na mace ita ta san mace. Ku tambaya ku ji da kyau. Yanzu idan aka samu mace wayayya, aka samu yarinya wayayya, wallahi in ta zo ta zauna a wannan gaban macen, daga matan nan daga ta kalle ta, take-taken yarinyan, wallahi ta san abin da take nufi. Haka kuma aka samu namiji wayayye, aka haɗu da namiji wayayye, idan ya kalli saurayi, idan ya zo gabansa yana magana kawai from A to Z, wallahi ya fahimci inda saurayin nan ya yi. Sai dai kwakwalwanka wawa ne. Akwai matan da wallahi yanzu a cikin nan kuna zaune, idan ta zo ta tsaya a nan, kar take kallon ku, kar take kallon ku, duk wani movement naki. Amma wake kina gani, wallahi I am finished my polytechnic, ni wallahi ina 400 level, wallahi na gama, ina UJ ko kuma BUK ko kuma ina ATBU ko kuma ina Unimaid, ina ko kuma Federal Technology na gama, ina ganin su waɗannan da akwai wanda ma sai suke gani wai yanzu zuwa irin wajen wa'azin nan ƙauyanci ne. Suna nan, su ne ƙauyawa. Ku bari sai mun je lahira za su gane su ne ƙauyawa. Ai mai wayo shine zai nemi duniya, nemi lahira. Ko a Qur'ani haka Allah ya faɗa, duk mai wayo. Amma in kaga kai baka nemi duniya baka nemi lahira ba, ai ka halaka. Yanzu duk daɗin da za mu je a duniyan nan da za mu je mu kwanta, akwai dakka masu kuɗi suna kwance a kabari, akwai dakka masu mulki, mulki na isa. Ko mu a Najeriya, in aka ce ka ba da tarihi a yanzu wa suka yi mulki na isa a Najeriya, za mu iya ba mu iya bayarwa. Balle a ce ka bayar a cikin takaddu. Wannan kawai a baki ma za mu faɗa, ko ba gaba ne? Amma ina suke? Suna kabari. Idan kyau ne, akwai mata masu kyau wanda suka zauna suna kabari. Akwai mata wanda suka mutu sun yi karatu, professor a professor ma suka mutu, sun gama karatu, sun samu prof, sun gama karatu, sun kure DN, amma kuma sun mutu.